Don haka mu yi addu'a, Allah waɗannan ladubban da mun ka karanta da sauran duk abubuwan da Ƙur'ani ke karantar da mu da hadisai ingantattu, Allah ka sauwaƙa mana ya aiki da su. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Rikici na can ya ɓarke tsakanin ƴan uwanmu musulmi Falasɗinawa da Yahudawa. Abin kuma har ya ƙazamta. Don ku tashi tsaye ga musu addu'a. Allah ka ɗora nagari akan mugu. Ya Allah, alƙawarin da ka yi cewa sai ka tarwatsa Yahudawa, Allah ka zartar da wannan alƙawari lokacin da muke raye. Allah ka ba waɗannan Falasɗinawa rinjaye akan waɗannan babbaƙun kafirai. Ubangiji Allah, duk shirin da sun kai, Allah ka mai sai bisa ga kawunansu. Allah ka sa wanga yaƙi ya zan sababbiyar wacewar Isra'ila. Allah ka zaburar da ƙasashen musulmi su kai musu ɗauki. Allah ko ku bari mu jaye, Allah ka izo mala'iku na da wurin ka ɗairan ababila. Allah ka izo mala'iku zo su kai ma Falasɗinawa ɗauki. Allah ka tarwatsa wannan ƙungiya ta Yahudu. Allah ka tarwatsa Isra'ila. Duk masu goyon bayansu koda da magana ne masu nuna jin daɗi abin da sun kai, Allah ka halakar da su. Allah ka yi musu da kawa ashabul fil. Allah ka nuna mana ƙuduro, Allah ka nuna mana Allah ka nuna mana abubuwa na ban mamaki na ƙudurarka akan bani Isra'ila. Allah ka yi musu, Allah ka sako musu bama-bamai na bala'i. Yadda accan suna jefa ma bayanka bama-bamai akan zalunci, Allah ka jeho musu naka bama-bamai. Allah ka halakar da su. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma ahsihim adada wa qatluhum bidada wa la tubqi minhum ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.